Da aka kawo, muna ganin mun ƙure a daka. Mun kawo wannan tsarin da kuna ganin abin da ke faruwa. Kamar ka bincika me aka yi, kuna jina BBC, me aka, me na yi masa, me yan Kwankwasiya suka yi masa da zai zuba musu ƙasa a idan ko yaji, shi ke a tsallaka titi a tafi gurin wannan Gwandujiya? Me dalili? Me aka ce?
Mota za ta
Kafin a tsallaka titi, mutum dubu nawa ne ya zo ya muni korafi? Kowa da ike taimakon da kuke taimakon nan, mahaukata ne ku? Ai so kuke a kafa gwamnati kowa da yan bukatunsa. Yan Fulani a basu ko akuya ce ko tumaki ne ko gurin da za su zauna ko asibiti ko gurin shan ruwan shanunsu ko gurin kaza. Ba haka ake ba? Kowa da irin bukatarsa. In ɗan kwangila ne kai, a ɗauki kwangila ga sanar ta fi dubu, a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan ta hanyar su samu. Ba haka ake yi ba? In matasa ne, a buɗe firamare a kowane lungu, a kowace riga, a kowane shago, abin a guri, a je a yara su tafi su je su karatu.
Shine Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara imani.
A je a gyaggyara, ka taso daga garin ka tafi guri kaza, dam ɗin ku na Kafin Cire, a je a gyara shi, a gyara ruwa, a kai ko'ina.
Nisan kwana mai
Mutane su samu abinci. Shi yasa ake gwamnati, kuma shi yasa mu muke tsaya ana yi. To, da ta za a huta 2023 Allah ya bamu, muka gode wa Allah bayan mun yi rashin, mun yi ɓacin rai na campaign, ɓacin rai na zaɓe, ɓacin rai na shari'a. Na san duk inda ɗan Kwankwasiya yake, ba a Kano ba ma, duk duniya ba wanda bai sami rashin bacci da ɓacin rai da
Ba abin da mu samu kwanan zaune.
To duk an yi an gama, sai ka duba ga to me riba ka? Riban ma an ɗauke ta gabaki ɗaya. Shi nake cewa akushi an tafi an kai wa mutanen da aka yaki nan da su.
Uwar ma
Wanda suka riƙa bin mu da adduna.
To sai ka yi mamaki, wai ashe dama haka duniya take. Littattafan da nake karantawa, na karanta littattafai da yawa na irin waɗannan halayyar ɗan adam don in koya, ba sai in zaɓa koya daga kaina ba. Amma da yawa daga ciki da wahala ka ga.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da girman Allah, idan ka ɗauke Abba Kabir Yusuf duka, duk wani wanda yake cikin jam'iyyar NNPP, wallahi wallahi a kaso 100 babu wanda ya kamo darajar Abba koda da kaso 20 ne. Na faɗa maka, tun da aka ƙirƙiri Afirka ba a taɓa yin gwamna. Ina gaya maka, shi kansa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kakanmu, wallahi wallahi ba shi da wani wanda zai tsayar takarar gwamna wanda ya kai Abba capacity, wanda ya kai Abba taimako, wanda ya kai Abba jin kai, wanda ya kai Abba tausayi, wanda ya kai Abba kishin al'ummar jihar Kano. Ba a yi ba, ba za a taɓa yi ba. Kuma ina son gaya maka, mai rigar fata, ka karkada komaɗanka, ka tattara, ka fara shirin komawa gida. Ba mu da abin da za mu iya gaya wa al'ummar karamar hukumar Gwale a kanka mu ce su zaɓe ka. Idan aka ce an ba mu wani kuɗi mu je mu tallata ka, da me za mu fara? Iyayenmu ba sa yi, kakanninmu ba sa yi, yayyenmu ba sa yi, kannenmu ba sa yi. Saboda me? Baka sani ba a cikin duhu suke kwana ko a cikin haske, baka sani ba da yunwa suke kwana ko da ƙoshi suke kwana. Sunana Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, ɗan gwagwarmayar siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC mai albarka.
Zuwa yanzu gashi kun koma jam'iyyar APC, kayan kinaka katin jam'iyya?
A guje ma kuwa, ai akalla mutanen da suka yanki katin jam'iyyar APC ta ɓangare na ta dalilin shiga ta jam'iyyar APC suna nan, Allah ya yi yawa da su. Kuma muna nan har gobe akwai mutanen da suke kawo mana NIN number ɗinsu domin mu je mu tabbatar da cewar su ma sun zama halattattun 'yan jam'iyyar APC.
Gashi kun sha yin hamayya da Ganduje, an yi fama tun daga 2019 har zuwa wannan lokacin, yanzu gashi kun ɗauki gwamnati ɗungurungun kun kai masa.
To, dukkan yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko muna ƙara godewa Allah da ya azurta jihar Kano da haziki fasihi gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan da tun da aka ƙirƙiri jihar Kano, ina gaya maka, ba a taɓa yin gwamna mai tausayi da jin kan al'umma irin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ba.
Gwamnan da ya nuna wa duniya cewar babu abin da ike gabansa ya ga ya tsirar da mutunci da kima da darajarsa in dai ba jihar Kano da ike mulka da kuma al'ummar jihar Kano da suka ɗauki ƙuri'a suka bashi ba. Alhaji, duk shugaban da bai ji cewar a cikin zuciyarsa yana wa jiharsa irin wannan ƙaunar ba, to ya je ya binkici imaninsa, bai zama cikakken shugaban da al'ummar da ike mulka za su zo su yi alfahari da shi ba. Ita a rayuwa ba jam'iyya ake kallo ba. Yau duk kirkin mutum, duk kirkin mutum, in dai ya ɗau kafa ya shiga wani bigire da talakawa suke ƙi, to yana da kyau kada a duba inda wannan gurin da wannan mutumin ya shiga, a auna a gani menene halin wannan mutumin. Shi yasa muke gaya maka, duk inda mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗau kafa ya taka ya shiga, ya cancanta, ya halatta a bi shi a tafarkin siyasa, domin shugaba ne da ya tsaya tsayin daka wajen farfado da kima da daraja da martaba ta al'ummar jihar Kano. Shi yasa ana cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ita ce ta mai kaya.
Kamar yaya?
Alhamdulillah, mun daɗe muna nasiha, mun daɗe muna 'yan nune, mun daɗe muna faɗa wa al'ummar da talakawa suka ɗauki ƙuri'a suka basu, musamman ɗan majalisarmu na jiha, ɗan majalisarmu na jiha Abdulmajid Isa mai rigar fata, ɗan majalisar jiha mai wakilta ƙaramar hukumar Gwale. Muna kira tun daga kan shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano zuwa shugaban jam'iyyar APC na local government ɗin ƙaramar hukumar Gwale zuwa shugabannin jam'iyyar APC na maza'u. Na rantse maka da girman Allah, duk wanda ya sake ya tsaye mana da mai rigar fata a matsayin ɗan takarar majalisar jiha a shekarar 2027, na rantse maka da ƙudurar Ubangiji ba za mu yi kowa biyayya ba, ba za mu taɓa zaɓarsa ba. Ba ma so, ba mu so ya ɗau kafa ya biyo mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC.
Amma kana wannan magana ne a gabar da ake jiyo al'umma da dama a mazaɓar nan ta Gwale suna yaban.
A ina aka yi? Wane ne ka ji ya fito ya yi? Bari in baka misali. Idan ka ɗauko ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Hafizu Sharif Gambo Gurjiya, shi muke masa laƙabi da ɗan majalisa mai gudun abun duniya. Ka je ka ɗauko bidiyonsa wanda ya taka ya je mazaɓarsa, ya je yanka katin jam'iyyar APC. Ka je ka ga yadda zunzurutun jama'a suka fito suka yi dafifi. Shi ne ɗan majalisar da ya nuna wa duniya cewar al'ummar da yake wakilta a ƙaramar hukumar Bunkure sun gamsu da cewa duk inda ya ɗau kafa ya taka kafarsa suna tare da shi. Hafizu Sharif Gambo Gurjiya shine ɗan majalisar jiha da al'ummar yankinsa suke ce masa kafar ka kafar mu. Shine ɗan majalisar jihar da ya gigita al'ummar da suka fito suka zaɓe shi ta hanyar nuna musu cewar ya tsaya tsayin daka wajen kare mutuncinsu. Kar ka manta fa, Hafizu Gambo Gurjiyan nan shine mutumin da ya tsaya gaban majalisa ya yi ƙiƙam, ya kira hankalin gwamnatin jihar Kano, ya ce yana so a mai da asibitin garin Bunkure daga ƙaramin asibiti ya koma babban asibitin jiha. Shi ne ɗan majalisar jiha da ya fito da hanyoyi da ina gwamnatin jiha ta fito ke wannan hanyoyin. Bari na gama lissafa maka.
Ku haɗa kanku.
Bari mu lissafa maka, ba mu zo kan wannan maganar ba.
Yayin da kuke tunkarar Kwankwasiya, ana ganin kamar Kwankwasiya suna da ƙarfi na ƙuri'a da 'yan dangwalen da za su iya baku mamaki in kuka tsaya kuna rigima cikin gida.
Yanzu siyasa muka shigo ta jam'iyyar APC. A jam'iyyar NNPP umarni ake bayarwa a ce a yi ne, kowannen wanan ya cancanta ko bai cancanta ba, a nan cewa ake a yi wana, haka ake yin haƙuri a biyayya a yi. Shi yasa yanzu na faɗa, tun daga kan shugaban jam'iyya na Kano State zuwa shugaban jam'iyya na local government zuwa na ward, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya kuskure ya tsayi da mai rigar fata, wallahi ba za a ci zaɓe ba. Shi yasa muke faɗa musu, siyasar jam'iyyar APC ba siyasa ce ta marowata ba. Siyasar jam'iyyar APC ba siyasa ba ce da za ta fito ta zuba wa al'ummar da suke mata wahala ido su zo su dinga wulaƙanta. Abinda muke buƙata shine, bari in fito in baka misali. Ai a matsayina na wanda na kasance ɗan gwagwarmaya tun daga kan mazaɓa har zuwa local government har zuwa state, yana da kyau a ce duk watan duniya zan iya shiga asibitin mazaɓata da ke Kabuga, na je duk watan duniya in samu in bi marasa lafiya mai 5,000, mai 10,000, amma ba na iya shiga cikin wannan asibitin saboda ba na iya haɗa ido da waɗannan marasa lafiyar da suke iya kallon mu a matsayin wasu zakakuran 'yan gwagwarmaya da za mu je mu faɗa wa shugabanninmu koke-kokensu, su ba mu damar da za mu je mu taimake su. To mu kankin kanmu waɗanda muka fito muke bi a siyasa, Ba su ba mu damar da za mu taimaki kanmu ba, ballantana mu je mu taimaki wasu. Yau da a ce ɗan majalisar nan na jiha ya tsina zuwa.
Ana ganin sa yana ƙuduri a majalisa da sauran ayyuka.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Na rantse da hurmatud dini wal qur'ani, mai riga fata, ban taɓa jin sa ya gabatar da ƙudiri a gaban majalisa wanda zai taɓa rayuwar talaka kai tsaye ba, musamman talakan da ya fito ya ɗauki ƙuri'a ya bashi.
Ya aje.
Mu daina wannan maganar, mun riga mun gama magana, babu wanda ya isa ya tsayan mana da shi a matsayin ɗan takara mu bi. Shi yasa muke gaya maka. Kuma idan ka ɗauko ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gwale, Alhaji Ibrahim Garba Disu, kaga shi wannan yana daga cikin 'yan majalisu da ake alfahari da shi, domin me?
Suna cewa Ana suna cewa dan ba.
Ina zuwa. Yawa bara Duk wanda ka ji ya ce dan majalisa Garba Disu bai abin alkhairi ba, ina so in tabbatar maka da cewar rikakken munafiki ne. Garba Disu sai da ya shimfiɗa ajujuwa a ƙaramar hukumar Gwale ɗai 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 har guda 18.
Anya kuwa.
Idan baya kishin al'umma zai yi? Ɗan majalisar tarayya Garba Disu sai da ya gabatar da ƙuduri masu mahimmanci, masu kyan gaske a majalisar tarayya guda biyar wanda za su farfado da masana'antu a Najeriya. Sai da ya gabatar da ƙuduri yadda za a fito duk abubuwan da ka sani wanda suka fito suke damun talaka. Babu ɗan majalisar da ya gabatar da ƙuduri masu yawa wanda ya kai Garba Disu. Garba Disu sai da ya samar da sola ɗai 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 sama da guda 1000 a ƙaramar hukumar Gwale. Garba Disu sai da ya tsaya ya taimaki mutane da kayan abinci, ya ba da babura, ya ba da Adaidaita Sahu. Garba Disu sai da ya tara 'yan ƙaramar hukumar Gwale ya biya musu kuɗin JAMB. Garba Disu sai da ya tara 'yan ƙaramar hukumar Gwale waɗanda suke zuwa makarantar jami'a, ya biya musu kuɗin makaranta.
Lissafowa ana jin 'yan mazaɓar suna cewa ba su ga komai.
Duk wanda ka ji ya faɗa maka makaryaci ne. Na gaya maka, wallahi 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 wallahi, ƙaramar hukumar Gwale ta yi dacen Garba Disu. Idan layi na gaskiya ya fito, za mu fito mu faɗa.
Kana ga a yanzu gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai iya raɗa wanda Kwankwasiya za ta fito da shi takara?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da girman Allah, idan ka ɗauke Abba Kabir Yusuf duka, duk wani wanda yake cikin jam'iyyar NNPP, wallahi wallahi a kaso 100 babu wanda ya kamo darajar Abba koda da kaso 20 ne. Na faɗa maka, tun da aka ƙirƙiri Afirka ba a taɓa yin gwamna. Ina gaya maka, shi kansa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kakanmu, wallahi wallahi ba shi da wani wanda zai tsayar takarar gwamna wanda ya kai Abba capacity, wanda ya kai Abba taimako, wanda ya kai Abba jin kai, wanda ya kai Abba tausayi, wanda ya kai Abba kishin al'ummar jihar Kano. Ba a yi ba, ba za a taɓa yi ba. Babban tashin hankalin mu da yake damun mu, idan mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gama wa'adinsa a shekarar 2000, daga 2017, 2027 kai zuwa 2031, tunanin da muke, wane ne wanda za a iya ɗaukowa ya zo ya nuna wa al'ummar jihar Kano ƙauna irin yadda mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf ya nuna? Amma ne ni na hango ina zuwa.
Amma 'yan Suna nan sun karkaɗa ƙuri'unsu, za su wuce haushi.
Su kansu.
Suna cewa kun musu butulci.
Su babu wani magana butulci, da mu da 'yan Kwankwasiya da abu ɗaya ne. Kuma ina son gaya maka, su ma ba su da wani ɗan takara da ya kai Abba daraja da kima. Tun da aka fito ake wannan abun, ka gaya min mutum ɗaya da ka ji wanda suka tsaya a cikin jam'iyyar NNPP sun fara zuwa suna haska shi su ce wannan shine ɗan takararsu na shekarar 2027. Alhaji, babu wanda ya kai Abba capacity. Shi yasa ka ji har yanzu ba a fito da ko mutum ɗaya da za a ce zai maye gurbin Abba ba.
Kana nufin Kwankwasiya ba za ta iya ja da Abba Gida Gida ba?
Babu wanda zai iya ja da Abba, ba Kwankwasiya ba, ba PDP ba, ba jam'iyyar Labour Party ba, ba jam'iyyar ADC ba, duk wasu jam'iyyu da suke a faɗin Najeriya, babu wata jam'iyya da za ta iya tsayi da mutumin da zai fito ya kara da Abba, saboda mai girma gwamna shine mutumin da ya fito ya tadda 'yan fansho sun yi dogon suma, ya ɗibi haƙƙinsu ya basu. Mai girma gwamna shine mutumin da izo ya ga ma'aikatan jihar Kano sun ci bashin da ya musu katutu wanda ba sa iya biya. Ma'aikatan jihar Kano mai ɗaukar ₦100,000, za ka samu albashinsa abin da ake bashi baya wuce ₦6,000 ko ₦7,000. Zuwan gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce duk wani wanda ya ci bashi ya biya masa, kuma daga yau a dakata da wannan cin bashin. Yau an wayi gari mata ma'aikatan jihar Kano, duk wanda ka sani albashinsa yake ɗiba full. Saboda haka na faɗa maka, babu wata jam'iyya da take da mutumin da za ta kawo da zai fito ya maye gurbin Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Kuma ina son gaya maka, mai rigar fata, ka karkada komaɗanka, ka tattara, ka fara shirin komawa gida. Ba mu da abin da za mu iya gaya wa al'ummar karamar hukumar Gwale a kanka mu ce su zaɓe ka. Idan aka ce an ba mu wani kuɗi mu je mu tallata ka, da me za mu fara? Iyayenmu ba sa yi, kakanninmu ba sa yi, yayyenmu ba sa yi, ƙannenmu ba sa yi. Saboda me? Baka sani ba a cikin duhu suke kwana ko a cikin haske, baka sani ba da yunwa suke kwana ko da ƙoshi suke kwana, baka sani ba asibiti kyauta ake ba su magani ko kuma siya suke. Na rantse da hurmatud dini wal Qur'an, babu wanda zai ƙara tsayan mana da kai daga nan har gaban abada. In Allah ya yarda, babu wata dama da Allah zai ƙara baka ta yadda zaka fito ka wakilci al'umma, ko matakin unguwa ba ma so ka ƙara kaiwa.